Shege ka fasa na ɗaya, domin shege ka fasan akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. A cikin wannan dandalin zan yi magana a yanzu cike da farin ciki da alfahari da kuma a gaskiya godiyar Ubangiji. A hukum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa, na fito a wannan rana ta 20 daidai ga watan 5 shekara ta 2025. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Na fito a wannan rana zan yi warwara. ‘Ya'yanmu Hausawa, ku nemi ilimi. Hausawa, ku sa ‘ya'yanku a makarantu, su yi ilimi. Ilimi shine gishirin zaman duniya. Ku yi aure ku hayayyafa, kar a wanke muku ƙwaƙwalwa da cewar kar ku yi aure. Ku yi aure ku hayayyafa, ku kuma sa ‘ya'yanku a ilimi, ku koya musu tarbiyyar mu ta Hausawa, ta gaskiya, ta adalci, ta kyakkyawar zamantakayya da kowa da kowa. Amma kuma fa ku nemi makami ku kare kanku. Ku nemi makami ku kare kanku. Addinin Musulunci ya ba ku dama, dokan Najeriya ta ba ku dama, shugaban DSS ya fito ɓaro-ɓaro ya ce kowa ya nemi makami, za a ba shi lasin ya riƙe ya kare kansa. Zan ci gaba da faɗar wannan, duk wanda ya kashe ku, ku kashe shi. Ni Kaltum Alin Bajitami ina kiran Hausawa, kar ku nannaɗe hannu Fulani suna kashe ku, suna korar ku daga ƙauyukanku kuna gudu kamar ƙananan yara. Ku nemi makami, in suka zo ku tsaya, ku gwabza, su kashe ku kashe, su kashe ku kashe. Doka ta ba ku dama ku kare dukiyarku. Domin manzon Allah da aka tambaye shi, ya ce, aka ce masa idan mutum izo zai kashe ni, ya zan yi? Manzon Allah ya ce ka kashe shi. Aka tambaye shi, in na kashe shi ina da alhaki? Ka ce a'a, idan aka zo za a far maka ka tsaya, in an kashe ka, ka yi shahada, in ka kashe, ka kashe banza. Mu ba a san mu da ta'addanci ba, ba kuma za mu yi ta'addanci ba. Kambun nan namu na zaman lafiya muna riƙe gam da shi, amma fa dole mu dawo da jaruntanmu ta karewa ƙasarmu da al'adarmu da tarihinmu da mutuncinmu da rayukanmu da dukiyarmu. Kar mu tsaya ana kashe mu muna gudu, muna kuka, muna Allah ya isa. Dokan Najeriya ta ba mu dama. Ko da yake na ji an yanyanki gurare a maganganun da na yi. Kun san abin da ya sa na ce ku nemi ilimi? In ba ka da ilimi, ba ka iya yaƙar miƙiyinka, domin miƙiyinka zai iya yaƙar ka. Kamar a lokacin da wani ɗan Fulani ya fito, da wannan ɗan Fulani ya fito ya ɗora wata magana tawa, ya ce ni na faɗe ta. To yanzu ni zan koma kan wannan magana da i ɗora, na sa muku daga farko har ƙarshe, kuma in ɗora muku a ina i yanko wannan maganar. Kun san ni ‘yar warwara ce, domin na ga malamai an kama ana ta farin ciki, ai dama kafira ce, ai dama arniya ce. To wai ni ina so in tambaye ku, idan an ce ma ni gaba ɗaya tun da aka haife ni ban taɓa sa kaya a jikina ba, ƙarewar kafirci. Abin da nake faɗa ƙarya na yi? Ba a kashe Hausawa? Ba a ɗiban ‘ya'yan Hausawa ana zuba wa karnukan Fulani suna ci? Kwanan nan bai fi kwana 3 ba, a gaban kamera aka yanka jinjirin Hausawa gunduwa gunduwa, ɗan ƙarami ɗan tayi, aka zuba wa karnukan Fulani suka ci. To zan ɗora muku wannan magana, kuma zan ɗora muku a ina ya yanko wannan magana. Ku biyo ni a hankali.
To jama'a, yau shahararriyar 'yar ta'addan nan da ta karɓo kwangila daga hannun Inyamurai da Turawan Yamma, wato Kaltume Alumbaja Tami, akan dole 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 sai ta tarwatsa arewacin Najeriya ta hanyar haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Yau Allah ya tona asirinta. Yau zan tona muku asirinta ku ga biri har wutsiya. To yau ina gaya muku ƙurin yau Baje Tami ta baje. To jama'a, ba Arewa sannan ya faɗa ba. Waƙa a bakin mai ita ai ta fi daɗi.
To, ‘yan uwa Hausawa, barkanmu dai. A hokum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan, gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum.
To jama'a, Baje Tami dai ta ce mu Hausawa mu daina cewa salamu alaikum. To me za mu riƙa cewa yanzu, Baje Tami?
Ku ka cewa gafaran ku dai.
Me ka cewa gafaran ku dai?
Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama. Gafaran ku dai masu gida, sai a ce Ubangiji ya yi mana.
Salamu alaikum wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce.
To Baja Tami dai ta ce salamu alaikum ba addini ba ce. To sai kika ce me kuma, Baja Tami?
To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, suna na Kaltum Alin Bajitami. Na zama kafira.
To Baja Tami, 'yan uwa Hausawa.
To ku riƙe wannan guri da ya faɗa, ku biyo ni a hankali. Zan sa muku inda iyanki wannan maganar, babu shakku wannan magana ta ɗaga musu hankali akan na tona musu asiri me suka yi a Murtaniya. Ku biyo ni a hankali.
Ba su ji sosai ba. Sake faɗa mu ji.
Ni Kaltum Alin Bajitami, ‘'yar Jigawa, a Jigawa ‘'yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya ‘'yar babban gida, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na zama kafira.
Nan ma ku riƙe, ku rubuta nan gurin, zan ɗora muku gaba ɗaya domin waɗansu ba ku bi shafina na Allin Baji Tamu ba. Zan ba ku sunan dandalin don ku bi sunan dandalin, ku je ku kalla, ku ji magana daga farko har ƙarshe, ku ji inda iyanka. Ku biyo ni a hankali.
To Baja Tami, dan kin kafirce, to sai kuma me?
Musulunci wannan ne muke wa bore, muke ƙalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da musulunci ba.
Yauwa, to nan ma ku riƙe guri uku ɗin nan, ku riƙe ku rubuta shi a hankali. Ina so ku koma Alin Baji Tami shafi na, za ku ji magana daga farko har ƙarshe, ku ji inda iyanka, amma ku biyo ni a hankali.
Zaman jikin bar musulunci, Alin Baja Tami, ya kike so Hausawa su yi?
Mu fara kashe Fulani da suke cikin gari, mu fara kashe malamansu, mu fara kashe 'yan siyasarsu, mu fara kashe 'yan saye da siyarwarsu, wallahi.
To yanzu Baja Tami, tunda kin ce mu Hausawa mu ɗauki makami, me dalilin da kike so kowa ya ɗauki makami?
Duk duniya ta san ana yaƙi a kan ƙasarmu, mu yaƙi mu karɓi ƙasarmu, abin kunya ne mu tsaya muna zancen addini. Kun ji dai addinin musulunci yadda irguza 'yan Murtaniya.
To ku kula a nan gurin, bai kawo me na faɗa akan 'yan Murtaniyan ba. To ku biyo ni a hankali, so nake sai ya gama tukunna.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan Bahaushe iji wannan magana bai nutsu ba, to ba zai nutsu ba har abada.
To jama'a, ba mu shakka kowa ya bi Baja Tami ba, wacce take ikirarin kanta a matsayin shugabar Hausawa ta duniya. Amma dai ka sani, idan ka bi Baja Tami, gashi dai abin da ta ce muku ta zama da kanta, ba mu muka ce ta zama ba. Ita ce ta faɗa da kanta, ta ce ta zama. Saboda haka idan za ka bi ta, ka san me kake bi, ka san waye limamin ka. Gashi dai Baja Tami ta faɗa da bakinta, ta ce ta zama, ta ce ta zama, ba Arewa sannan ya faɗa ba, Baja Tami ce ta faɗa da bakinta. Mu dai mu tona asirin kafiri shine namu, amma yadda da kafiri ko rashin yadda da kafiri bai zama namu ba. Wannan shawarar ka ce, ra'ayinka ne, ka bi kafira ko kar ka bi kafira.
To ina yi wa Allah godiya. Akwai kuma tambayoyi da nake so ne wa Hausawa. Yanzu in a ce ni tun da ma Allah halicci family ɗina gaba ɗaya a ce tsirara ma muke yawo. Ƙarewar kafirci kenan. Abin da nake faɗa ƙarya ne? Ba a kashe Hausawa? Ba a korar Hausawa daga ƙauyukansu? Ba a cin zarafin Hausawa? Ba a yi wa Hausawa faɗe a masallaci? To don Allah ina so zan ba ku wannan suna ku rubuta, kun san ni ko da yaushe ina ce ba na ƙwaina sai da zakara. Zan ba ku wannan suna ku rubuta shi da Turanci. How the Fulani Enslaved the Indigenous People of Mauritania. Ku rubuta da Turanci. A shafina na Alimbe Jitami. In kuka shiga Alimbe Jitami, ko in dai ma kuka danna profile ɗina, in kuka ga wannan sunan, to ku bi wannan link ɗin, za ku ji duk abin da na faɗa da kuma abin da iyanka. Amma kafin ku bi ɗin, zan ɗan ɗora muku kaɗan daga cikin wasu abaibayan.
‘Yan uwa Hausawa, barkanmu dai. A hokum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan, gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira.
To kun ji. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira. To kun ga wancan na san za a ce min ɗin sai yanke ta. Ku koma Alin Baji Tamu za ku ji. Ku biyo ni a hankali.
Na san za a ce min so nake in ruguje musulunci, haka za a ce. To amma kam ku faɗa, ku koma tarihi, ku je ku yi bincike. Ina yi wani bawan Allah godiya wanda in aka tura masa audio na ike zagi na, ike tsine mini. Har da wata ta tura masa audio na watannin baya Sai ce yanzu wannan masifaffiyar matar tana nan bata gaji ba har yanzu. To ina godiya bayan magana da ne akan Ka'aba, da iji wannan na Ka'aba ɗin dan iya so kama da laifi dumu-dumu. Sai na ce a cikin magana ta kar ku yadda ku yi bincike. Da Allah ya tarfa gari na nono. Sai kawai i bincike, sai i gano exactly abin da na faɗa gaskiya ne. Sai ya ce don Allah ka turo masa odiyoyi. To zancen ma da ake yau da safe mun yi magana da shi. Na ce kai Bahaushe ne? Ce wallahi hajiya Bahaushe ne, sai wankin ƙwaƙwalwa. Ya ce ai mu duk magana da kike faɗa ji muna da gaske ne, Yahuda ne suka ɗauke ki za ki ruguza addinin Musulunci. To irin su irin suna nan da yawa. To idan akwai irin ku wanda kuke zagi na ne magana ta addini, domin an gicciyar da tunaninku, an jahiltar da ku don a milke ku a mai da ku bayi. To in kuka ji maganar tawa, da Allah ku yi min adalci, kar ku yadda ku yi bincike, domin bincike
Ku kula fa, wannan magana da na yi ce a ita aka yanki maganar. Ina ɗora muku, ba ni ce nake magana ba, na buɗe muku ne a Alin Bajitami.
Zai tabbatar muku abin da nake faɗa ko ƙarya ne ko gaskiya ne. To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alin Bajitami. Ku ka cewa gafaran kuɗi. Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama, gafaran ku dai masu gida, sai a ce Ubangiji ya yi mana. Bahaushe ya san gafara. Gafara ka kauce. Ba a gurin Laraba Bahaushe ya karɓi gafara ba. A'a, wannan harshe na Larabci zan zo in yi tankaɗe da rairaya a kansa ku ji Larabci a ina ya ɗauki maganganu da yawa. A harshen Hausa ya ɗauka, a harshen Indiya ya ɗauka, a harshen Latin ya ɗauka. Zan kawo muku ma ayoyi wanda waɗannan ayoyin fassararsu ba ma da Larabci ba ce.
To ku kula, yana ɗaya daga cikin abin da Fulani suka firgita. Zan taɓo kamfaninnikansu. Ku biyo ni a hankali.
Fulani ba sa so su faɗa muku gaskiya, ‘yan uwana. Ba sa so. As usual, don Allah in ne magana kar ku yadda. Salamu alaikum wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce. Balarabe Kirista salamu alaikum ike cewa. Balarabe Musulmi salamu alaikum ike cewa. Balarabe Bayahude salamu alaikum ike cewa. Balarabe wanda ba shi da addini salamu alaikum ike cewa. Wannan sallama ce ta wannan ta Larabawa. Fulani suke so su larabtar da ita, kamar yadda suna yau an hana ku saka sunan ku. Yanzu ni Allah mace ake ai ba sunan Hausa ba ne, ba sunan Musulunci ba ne, Musulunci, Musulunci, wani irin Musulunci? Kai Fulani, wannan Musulunci kuka cuci 'yan Murtaniya. Hausawa zan sa muku ku ji abin da Fulani suka bautar da 'yan Murtaniya, suka halakantar da su, suka mai da su bayi. Da Musulunci wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta.
Kun tuno? Da iyan kiwon nan da wannan ne muke, da wannan addinin da aka cuci 'yan Birtaniya muke bore. Ku koma Alin Bajitami ku ji duka abun. A gaskiya na ga malaman Fulani su Abubakar Riba, su Musa Mushan Kura sun fito suna ta murna. To yanzu wannan ku ba kwa jin kunya, abu fa na social media. Abin da fa na faɗa yana nan a shafi na. Ba kwa jin kunya ma a koma a ji abun, ko da ke ku ba kwa jin kunya ba, Fulatani shi ba ruwansa da kunya. Gaskiya Fulani, ina godiya aikin da kuke mini, domin ku ne min aiki, ko kuna sana ko ba kwa sani. Ci gaba Alimbe.
Muke yaƙa, ba za a cuce mu da Musulunci ba. Ba mu shiga Musulunci don mu zama bayin Fulani ba. Mun shiga Musulunci don mun zaɓa mun darje. Ni in faɗa muku, wallahi tallahi in Fulani suka kawo Musulunci ƙasar Hausa, sai na shiga gidan rediyo, talabijin na CNN zan shiga na ce na bar addinin da Fulani suka kawo. Zan maimaita, ni Kaltum Alin Bajitami, yar Jigawa, a Jigawa yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya yar babban gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da Fulani suka kawo ƙasar, Fulani suka kawo Musulunci ƙasar Hausa, da ɗan Fodiyo ne ika Musulunci, wallahi da na je BBC in ce ba na son Musulunci, haka zan ce inda ɗan Fodiyo ne i kawo.
To ku ji, ina so ku koma Alimbe, ku koma shafina na Alimbe Jitami, ku ji magana daga farko har ƙarshe. Ci gaba Alimbe.
Na san za ku yanku cewar ba na son musulunci, kuce kun ji ta ce ba ta son musulunci. Duk wanda ya ji wata magana an yanki ta yar mitsitsiya, ku zo Jarumar Hausa za ku ji maganar gaba ɗayanta, domin Fulani suna yankar magana ta ya ce na ce kaza. Kamar yanzu an ce da Fulani saka zan ce ba na son musulunci, to sai a ce sai a yanki ba na son musulunci kawai, sai a ɗora a ce ba na son musulunci. Ai ta maimaita shi, to kuma me kawo me ta faɗa babu saman babu ƙasa tsakiyar za a yanka. To in kun ji haka ‘'ya'yan Fulani, ‘yan ƙungiyar Miyetti Allah suna yankar magana ta su jajjona. In kuna son real gaskiyar maganar da na yi, ku taho Jaruma Hausa TV 24 ko Jaruma Hausa Global ko kuma Alin Bajitami. Akwai Facebook, akwai TikTok, akwai YouTube, kuma akwai live ina yi na Ali Yaji ɗan tsamiya. Duk lokacin da kuke so ku biyo dandalin Yaji, ku rubuta Yaji, za ku same ni a live ina magana. Tun ma baran Lahadi da Asabar ba ina yi da safe, muna yi kuma har dare. Saboda ku 'yan ta'adda in kun yanka ma na riga na yi wa mutane bayani dalla-dalla. Zan ɗora muku ku ji abin da ya faru a Murtaniya.
مساء الخير، أهلا وسهلا بحلقة جديدة من برنامج المشهد على الBBC.
To jama'a, wannan abu ne magana akan Murtaniya da Larabci ne ka fassara da Hausa. Wannan abu ya ɗaga wa Fulani hankali. Ko kun san sun yi wani gangamin taro akan wannan magana da na yi, sai ga Makari ya fito yana so izo i wanke Fulani. Sai ya ce Laraba suna da ƙabilanci, Laraba ne number one, sai kuma Fulani number two, sai kuma na ƙar number three. Ya zo zai gyara abun. To wannan magana da na yi ta Murtaniya, ana magana da Larabci ina fassara da Hausa, abin ya ɗaga wa Fulani hankali domin na tona musu asiri. Shine ummal aba'isin jiya 19 ga wata na riƙa yin magana akan Murtaniya. Yau ma da daddare 20 ga wannan watan na shekara ta 2025 zan yi magana akan 'yan Murtaniya, domin na fuskanci ba sa son ku ji irin ta'addancin da suka yi wa 'yan Murtaniya, domin photocopy ɗin abin da suka yi a Murtaniya shi yasa suka ɗauko za su yi mana a nan. Suka hana 'yan Murtaniya al'adunsu, suka hana su karatu, suka karɓa gonakinsu da gidajensu, kuma suke sai da su kamar dabbobi bayi. Abin da kenan suke yi. Dan ɗan ƙara ɗora muku, dan bashi ya je minti 20, amma duk wanda ike so kusan abin da aka yi, abin da Fulani suka yi a Murtaniya, yadda suka cutar 'yan ƙasa a Murtaniya, suka bautar da ƙwaƙwalensu, ku tafi Alin Baji Tamu ko Jaruma Hausa TV kamar yadda kuka ji, za ku ji magana da na yi daga farko har ƙarshe ran 4 ga wannan watan. Yau kwana na 16 da magana. Amma jiya aka yanka, aka harhaɗa, aka harhaɗa, ake yaɗa, ake ce na fita daga musulunci. Ku biyo ni a hankali, sai odiyon wannan ya yi minti 20 zan ɗora. Duk wanda ike so iji maganar, ya koma Jaruma Hausa TV.
المشهد الليلة هو من موريتانيا وعن العبودية، هو ملف موجود وموجود بكثرة. سنتحدث ونناقشه مع بيرام ولد العبيدي.
Da kyau. Wannan program ne na BBC Arabic. Kamar da ku sani akwai BBC Hausa, akwai BBC Arabic, akwai BBC Virgin, a ko'ina akwai BBC, ba iya Hausa ba ce. Wannan program ne na BBC da aka yi da wani bawa wanda kuma shi ba bawa ba ne. Kamar dai ni yanzu sai a zo Kyawa, Fulani su lallaɓe Kyawa gaba ɗaya, an ce gaba ɗaya 'yan garin sun zama bayi, shikenan kuma an zama bayi. To yana ɗaya daga cikin wa'annan wanda aka yi wa kakanninsu wannan abin ta'annati. Ta'annati! Abin da Fulani suka yi kenan. Ku biyo ni a hankali. Ta ce za ta yi magana akan zancen bauta me ya faru a Murtaniya.
أهلا وسهلا. هو سياسي موريتاني، ناشط حقوقي، مرشح سابق لرئاسة الجمهورية، صنفته مجلة التايم عام 2017 من بين 100 شخصية الأكثر تأثيرا في العالم.
Yawwa.
Ta, a nan maganganun da take yi, kun fahimta, har abadin abada su Fulani, afuwan, afuwan.
To, ‘yan uwa Zama bayi. To yana ɗaya daga cikin wa'annan wanda aka yi wa kakanninsu wannan abin ta'annati. Ta'annati! Abin da Fulani suka yi kenan. Ku biyo ni a hankali. Ta ce za ta yi magana akan zancen bauta me ya faru a Murtaniya.
أهلا وسهلا، هو سياسي موريتاني، ناشط حقوقي، مرشح سابق لرئاسة الجمهورية. صنفته مجلة التايم عام 2017 من بين 100 شخصية الأكثر تأثيرا في العالم.
Yawwa, shi wannan bawan Allah garinsu aka je aka kewaye, saboda na san tarihinsa ne don kusan wane ne shi ɗin. Yana cikin mutane 10 na duniya ko kuma mutane 100 na duniya masu muhimmanci. Shi ne real 'ya'yan Murtaniya, baƙi ne. Mujallar Times wacce take rubuta manyan masu wanda suke da tasiri a duniya, an rubuta shi yana cikin mutane 100 na duniya wanda suke da tasiri a duniya. Baƙi ne, real ɗan Murtaniya ne wanda suka yaƙi Fulani, wanda Fulani suka mai da iyayensu bayi. To amma shi ma ɗan takife ne, har ma ya tsaya ya yaƙi Fulanin, har ma ya tsaya takara ta shugabancin ƙasa, aka kama shi aka rufe shi domin an ga zai ci zaɓen. Ku biyo ni a hankali. Don ku san hatsarin da kuke ciki ku Hausawa, tsoro ba naku bane, munafurci ba naku bane, kwaɗayi ba naku bane, shashanci da wauta ba tamu bace. Duk wanda i buɗe live in ba Fulatani ne, to ajandar Fulani ce a bautar da ku, a karɓa ƙasar ku. Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so, ba su da ƙasa. Don haka ku tashi daga barci, ku zo ku ji abin da ya faru a Murtaniya. Ku biyo ni a hankali, saboda abin dole sai ana warwara.
حصل على جائزة الأمم المتحدة لحقوق الإنسان سنة
Ya samu award na United Nation na duniya a ɓangaren zaman lafiya.
2013.
A shekara ta 2013.
درس القانون العام في موريتانيا، أسس منظمة مبادرة انبعاث.
Ta, wannan bawan Allah, ina so waɗanda ba su kalli ta'addanci da aka yi a Murtaniya ba, ku koma shafin Jaruma Hausa TV 24, ku koma Alimba Jitami, ku yi haƙuri, odiyon yana da tsawo, za ku ji a duk inda suka yanyanki maganganu na suka harhaɗa. Ku tsaya ku gani, me isa ba su taɓa yanyankar magana ta sun ɗora ba? Saboda wannan magana ta Murtaniya tana da hatsari a kan Fulani. Muddin 'yan Najeriya, ba iya Hausawa ba, suka gano abin da Fulani suka yi a Murtaniya, to ba Fulatani ba dai ƙara shugabancin ƙasar nan ba. Su sun san wannan. Idan kuka je Alimba Jitami, za ku amfana sosai da hotuna da hujjoji da dalili da shi hoton mutumin da duk abubuwan da aka yi. Na ɗora shi. Jiya ma na yi magana a kan Murtaniya. Za a ɗora a wannan a Jaruma, za a ɗora a Alimba in an jima. To, yau ma da daddare ko gobe in Allah ya kai mu, zan daɗa tona musu asiri. Ina da hujjoji da dalili. Jiya ma na yi magana a kan Fulani yadda suka yi kase da 'yan ƙasar. Kun gane? Ba a daɗe ba fa. Bai fi shekara 20 ba aka daina shirya mutane a titi ana sayar da su a Murtaniya, kuma Fulani ne. To wannan abin exactly suke so su yi mana a ƙasar Hausa da sauran ƙasar ƙabilu. Wanda kuke Taraba, da waɗanda kuke Nasara, da wanda kuke Neja, da waɗanda kuke Gombe, da Bauchi, da Adamawa, ha? Da Benue, da Plateau. Wallahi kar ku ɗauka wannan maganar ba ta kanku. Ba ku san abin da Fulani suke muku shiri ba. Kar ku ɗauka wai mu 'yan ƙasar Hausa da muke Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Kaduna. A'a, har a Ilori abin nan akwai wannan abin da suke so na ƙudiri. Kun ga ina faɗa muku magana, ina fata za ku amfana da maganar da nake. Amma in kuna so ku san hatsarin da kuke ciki, ku koma Alin Bajitan. Ba kasafe nake kiran mutane su zo su ji abin da nake faɗa ba. Kuma in kuka ji abin da kuka ji, kar ku yarda, duk wanda iya da ban yafe ba. Ku je ku yi bincike. A yau ɗin nan ma insha Allah zan saukar muku da mace ta ƙarshe wacce Fulani suka sayar da ita da ita da 'ya'yanta, sunan wanda isaya, a nawa aka sayar da ita, a wace shekarar aka sayar da ita, a wanne watan aka sayar da ita. Kun san na je Murtaniya sau biyu, ina zuwa Murtaniya. To Fulani sun firgita, sun tsorata, sun san tabbas in na fara fito da wannan sirri, to ba ƙaramin tonan asiri ne a kansu ba. Sallah ma za a daina yi a bayan Fulani. Ba Fulatani i zama bishan ko fasto ko rabara, wallahi ba za ku yadda ba. Ku dai ku biyo ni a live ɗin yaji. Kuma idan na gama zan ɗora muku hujjoji da Larabci ne, Amma za ku iya translation Google ba abin da ibari. Ko kuma Fulani, na fi ƙarfin ku. Kun ji a inda suka yanki wannan magana tawa? Idan kuka ci gaba da jin maganar daga farko har ƙarshe, za ku san inda suka yanki wannan maganar suka harhaɗa ta. Kun ga dama kamar na san za su yanka. Na ce duk wanda kuka ji an yanki magana ta an haɗa, ku koma Jaruma Hausa ku ji, kamar na san za su yanka ɗin. Gaskiya Fulani, na fi ƙarfin ku. To nan asirin ku, hujjar ku da dalilin ku a duk duniya wallahi ba wanda isa ni kamar ni da na sani. Na san ku kanku za ku yi mamaki me ya kai ni Murtaniya. Sau biyu in je Murtaniya, sirrin ku yana hannuna a Murtaniya. Rabi'u Musa Kwankwaso, dole ka firgita ka tsorata, domin zuwan ka Murtaniya sirrin ka duka yana hannuna. Duk abin da kuke a Murtaniya da kai da Baba Ahmad Hakim da Datti, wallahi tallahi ina da sirrin ku. Akwai abebaɗe da zan ka saukarwa, ba iya magana zan ba. Kamar wannan magana da ni da na saukar da hujjoji, kuka tsorata, kuka yanyanki magana ta, kuke ce na zama kafira. To wai da Allah, wai ina so in tambaye ku yanzu, inda a ce ni kwata-kwata kwata-kwata kakannuna ba shehinan malamai bane, a ce ma kakannuna ba shiga musulunci ba, in na fito ina gwagwarmayan nan sai Hausawa su ƙi ni? Ni fa ba addini nake wa aiki ba, ƙabila ta ta Hausa nake wa aiki. Idan kuna tsammanin yanzu Bahaushe za ku tsorata shi wai ya ƙi ‘yar uwarsa akan addini, ko da ma a ce ni kwata-kwata garinmu ma tsirara ake tafe, ko ganye ba a sawa, Hausawa ba za su ƙi ni ba. Ai na yi muku ɓarnar da har duniya ta tashi ba za ku iya gyara ta ba. Ba wanda i cutar da ku, ba wanda i tona muku asiri, ba wanda i tozarta ku, ba wanda i buɗe wa 'yan Najeriya ido sai ni Allin Bajitami. Kuma tunda abin haka ne, yanzu zan fara aiki gadan-gadan. Aikin da zan, wallahi tallahi, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ya kai matsayin da in an kiransa taro ba zai zo ba. Wannan maganan nake. Kai Sunusi, ka san abin da na sani a kanka. Badaru, ka san abin da na sani a kanka. Ba a kawo min wargi, ni ce fa, ni ɗin nan ce fa. Ai da he ku bari ma irin wannan shashancin a ce he na tsufa, amma ina kan ganiya ta yar ta kife, wacce a yanzu duk yaƙin da za a yi zan iya tsaya a filin daga a yi da ni. In wani bai san shekaru na, ko kun san shekaru na. In wani bai san ni ba, ko kun san ni kamar yunwa cikin ku. To bai kamata a ce za ku saka dabbobi irin waɗannan shashashin sai ka irin wannan suna tsinka ku, suna tona muku asiri, har kuma malaman ku 'yan iska suna ɗora a shafuffukan su ba. Ku kuma 'yan social media, kun ga a kaf duniya Bafulatani biyu ne kawai zan ba shi dama, wannan ma ba don sun isa ba ne na yi magana da su, shine Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Sunusi Lamiɗo Sunusi. Shi ma Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto akan yana zaune akan kujerar katafaren ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo, shi ne magajin Ɗan Fodiyo. To zan iya tattauna da shi, zan iya haƙuri in ba shi dama mu tattauna da shi. Sai kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi, shine shugaban ƙungiyar Fulakwa ta duniya. Shi ma zan yi haƙuri da ɗan saukar da mutunci na na yi musu magana, amma ba don haka ba duk su biyu ɗin ba su kai darajar karen da ike ƙofar gidana ba. Don haka sai ku kiyaye, na fi ƙarfinku.